Kin zo kin mun kane kane a gida, kin hana ni sukuni. In ba ki ba baya kula kowa. Eh?
Ke wai me nufin ki a gidan nan? Duba ɗan keken da kika ajiye, ba ni nake taimaka miki ba a gidan nan? Da ke da mijin namu ni nake taimaka muku ba, kar ki manta. A ƙarƙashi na kuke cin abinci.
Allah, kin isa ki ci a ƙarƙashin ki? Ƙarya kike, a ƙarƙashin ikon Ubangiji muke cin abinci, ba a ƙarƙashin ki ba.
To fa ina da san da dai na zo dai gidan dai kafin kike samu kike kai abu a baka.
Ta zo ta Ƙarya ne, daman muna ci, tuntuni muna ci, ba sai da kika zo ba.
Ina dai wannan keken, duba keke ba fa inda kika barsa, dube ki, ina dalili na ne kike canja sutura, in baka ba dan a tsiyace na zo na same ki, ko kin manta?
Hey, auren naki ma na kuɗi da malamai da bokaye saboda ki samu ki shigo gidan nan. Ai na san duk ta yanda aka duk tugun da kika bi kika shigo gidan nan, na san shi ɗaya bayan ɗaya.
Iye Allah!
Eh.
To fa ke da ladan noma aka yi aka aure ki ko kar ki manta ni?
Ni dai ce ladan noma, ai gara ni ladan noma, am kefa. Ai ba dan Allah da Annabi ya ce yana son ki ba, kuɗi da kika yi ta nuna masa da malaman da kika yi ta bi shi yasa ya ce yana son ki, ba dan Allah da Annabi ba.
Ƙarya kike wallahi.
Ni kuma alhamdulillah kowa ya sani iyaye ne ma suka zaɓo ni da kansu. Ke kuma fa da ƙyar ma suka amince, har yanzu ba dan suna so ba, sun dai yi haƙuri ne kawai.
Ki dube ni. Ki duba dirina, inda ni ya samu a farko na tabbata ba zai aure ki ba wallahi. Dube ki ba fa, dube ki kamar namiji a tsaye.
Ni dai ce kamar namiji, jinki guntuwa kamar inuwan wada za ki ce min an gaya miki magana.
Kwarai da gaske. Kar ki gaya min magana. Kar ki gaya min magana.
An gaya miki magana, an gaya miki magana, ke ɗin wa sai kin bar gidan nan.
Wallahi kar ki.
Yanda kika shigo da ƙafanki sai kin fita kin bar gidan nan. Sai yanda kika same mu tare haka za ki fita ki bar mu a gidan nan, ba ki isa ba.
Ai kin yi ƙarya. Kin yi ƙarya, in na bar gidan nan ke ma sai kin bari dan ba gidanki ba ne.
Auren mu mutuka raba, mutuka raba auren mu takalmin kaza, sai kin fita kin bar gidan nan, sai kin bar gidan nan.
To shikenan za mu ga ikon Allah. Ke ɗin banza?
Ai da Allah. A haka ke kina bugun gaban cewa ke amarya shine ran girkin ki da gudu yake fitowa yana Allah Allah kwanakin su kare ya dawo ɗaki na saboda ya san inda ake tarbiyyar shi.
Eh? Haka ya gaya miki? Haka ya ce miki?
A ƙarya ne, ƙarya zai miki, ƙarya zai miki.
Haka ya ce miki? Zai zo gidan nan. Haka dai ya ce miki ko? Dube ki, abu kamar namiji a tsaye.
Ke ma kin sani ko da kike nan kamar namiji alhamdulillah, tunda a haka ɗin ke kina kallon dirin ki cewa na mace, amma Allah Allah yake ya bar ɗakin ki saboda bai ji yanda ya kamata ba.
Kutum lesi. Ni kike gaya ma haka?
An gaya miki, an gaya miki kuma za ki fita ki bar gidan nan.
Ni kike gaya ma haka? Za ki san kin gaya mu. Za ki san kin gaya mu a gidan nan.
Sai kin bar gidan nan, duk wani kisisina da kika shigo da shi sai kin bar gidan nan. Shi ma ya sani ai dan kuɗin ne ya sa bai ce ki fita ba, kuma sai kin bar gidan.
To shikenan za mu zuba ni da ke wallahi sai kin. Ni kike gaya ma haka dai ko?
An gaya miki.
Za ki sha mamaki na a gidan nan. In rainin wayo, dube ki abu kamar namiji a guri. Dube ki kamar namiji abu ba kyan gani.
Oh dai a haka ɗin, a haka ɗin kuma za ki fita ki bar ni a gidan.
Kiɗin banza.
Wai ke ma me ma kike ji da shi ne ma tukunna? Sai kin bar gidan nan fa na gaya miki, sai kin bar gidan nan.
Malama suke ni, sake ni, ba tsoron ki nake ji ba. Ba tsoron ki nake ji ba.
Sai kin bar gidan nan na gaya miki, sai kin bar gidan nan.
Ba tsoron ki nake ji ba. Na gaya miki ba tsoron.
Salamu alaikum, me haka? Ido na haka a me ya faru?
Mai gida?
Ke duk yadda aka ke ce mara gaskiya. Ba ki da gaskiya, ba ki da haƙuri. Me ya faru amarsu?
Ba wani maganan me ya faru a gidan nan. Babu shi. Kuɗi na za a cake min yau in bar gidan nan. 500,000 da na baka da 300,000 da kuɗin da ka siya a daidaita da shi duk ka haɗo min kuɗi na in bar gidan nan. Na gaya maka ba zan zauna ba.
Me zafi? A daidaitan da an ɗauke shi. An ɗauke shi. Sawun farko ina ajiye fasinja na tsaya alwala, ruku'u na ɗagowa na ga ba komai. Sallar da ban ƙarasa ta ba kenan. Dan Allah, dan Annabi ku kwantar da ke duk yadda aka yi, ke kike kunno wannan wuta. Me ya haɗa ku har da take jijjiga take yi yawa injin markaɗe?
Ba ita ta zo ta ina zaune ta kama zagi na har ta ture ni ba, kuma in yi magana ka ce ni ce. Ai ni ya kamata ta dinga yi min biyayya a gidan nan tunda ni ce babba.
A, to ƙarya ta miki, ke ba ladan noman bace ba? Ni da ban taɓa ganin ki ba aka auna min ke? Na yi haƙuri kuma har na kawo yanzu shekara 27 ina haƙuri da ke? Kuma yanzu Allah ya ɗauke min nauyi ya kawo mu wanda buhun shinkafan nan in ta kawo ba ruwanta da kishi ta ce kowa ya yi ba. Kin fi kowa ci, kin fi kowa cika masai wallahi. Ki yi haƙuri.
Ba zancen haƙuri. Ba zancen haƙuri, kuɗi na za ka bani in tafi. Din barin gidan nan zan yi. Ka bani kuɗi na kawai in bar gidan nan. Ba zancen zancen.
Inna Allaha ma'a sabirina, amma wallahi ke mutuniyar banza ce ke wallahi. Ki bari duk yadda aka yi aka ana da dangwala arziki, amma shi kenan sai ki bi ki kunna a wuta matan nan wuta. Kwanaki nawa take a garin nan da ta tafi Saudiya ta aike Ta aike ba gazawa, amma daga dawowarta ki zo ki fara wannan gutsuri tsoma da ki, wallahi zan kore ki. Ko ƙauyen nan naku ba zuwa kike ba, haka muka je garin nan naku da ƙyar aka gano gidan naku saboda ba kya ziyara, ba kya zuwa ko ina, kin zo kin ga jarmiya.
Da an yi magana sai kai ta goyon bayanta.
A ki to ke zan goya? Ke zan goya? Wallahi kaga wa fuska wa an watsa buri ruwa wallahi.
Ba wannan magana mai gida, ku tsaya duk.
Ya haƙuri, wannan na kusa auna ta wallahi. Sati 2 zaki ban. Saboda akwai wanda nake jira in ya dawo ya ganta a gidan nan ya san na riƙe amana, wallahi mayar da ita zai.
Yau zan
Mu je ciki.
Ba zancen ciki. Ba zancen ciki. Kuɗi na za ka bani. Ka bani kuɗi na yau zan bar gidan nan, ba zan zauna ba. Kuɗi na za ka bani, na dai gaya maka ka ƙirga kuɗi na daga haɗuwan mu na farko har zuwa yanzu da nake gidan kan nan.
A bakin ƙofar.
To, kai, da yawa fa kuɗin.
Sai ka cike mun kuɗi na duka. Ka bani kuɗi na. Ko ma nawa ne sai ka ƙirga mun kuɗi na in bar.
Ai ki harkar taki kuma an yi shuka ki bari ta fito. Wallahi ran nan ƙwari ne suka cinye wannan ɗin da na yi da zago. Ki yi haƙuri tunda mun shuka alkama kuma in Allah yadda wannan damunar da za ta ke neman kamawa za ta zo da arziki.
Ba zancen wannan.
Zan biya ki kuɗin nan wallahi na.
Ba ruwana, yau dan bar gidan nan na gaya maka kenan.
A tafi a bar mana gida.
Ke ba fa ruwanki.
Daman kin ishe.
Ba fa ruwanki. Ke.
Kuma bari ka ji.
Haji.
Na sake ka saki uku.
Haba hajiya. Haba.
Ba zancen hajiya. Saki uku na sake ka saki uku kuma na baka nan da sati ɗaya.
Iye?
Duk inda kuɗi na yake duka ka kawo mun kuɗi na. In ba haka ba.
Kin san magariba ta ba gani nake ba sosai ba ji nake sosai ba, dan Allah da Annabi ki haƙuri.
Na dai sake ka saki uku kuma na baka nan da sati ɗaya. In baka ji baka ji yanzun nan. Na sake ka saki uku kuma ka kawo mun kuɗi na nan da sati ɗaya, in baka ba sai ka gani da 'yan sanda a gidan nan wallahi na tsintsima.
Yanzu yaushe saki ya koma gun mata?
Eh, a tafi a bar mana gida.
Haba da Allah.
Sai ki ai kanki ake ji.
Shi kenan.
Yau a nan ma zan yi shimfiɗa, duk zafi ma ya ishe ni, mata duk ta zo ta kanan nan ma mutane gida saboda wai tana da kuɗi.
A ina za ki shimfiɗar? A ina za ki shimfiɗar? Wallahi buge ki zai, ke ma auna ki zai.
A nan ƙofar nan ɗakin daman duk mun takura, ɗaki ɗaya ya mana kaɗan.
Wallahi wallahi na sake ki ke ma. Saki uku.
Saki?
Eh, ai gwandan zauna gidan ba kowa wallahi. Da ke ba dama ba ci muke muna ƙoshi ba. Tunda Allah ya kawo ta kuma ba ki nemi mu zauna zaman lafiya a ƙoshi ba, sai ki bi ta. Matar da ko na kakanni ne na sake ki.
Auren iyaye ne fa ni.
Matar da take.
Ku da yan kwanaki ba fa. Ka yi haƙuri mana.
Kin gani gaskiya ba wani haƙurin da zan yi. Ke ma fa kin san na riga na biya kuɗin sadaki, na yi komai. Aure ne fa kawai nake jira a ɗaura.
Na sani amma ka
Amma me? Kin gani za ki yadda ko ba za ki yadda ba?
gaskiya a'a.
To na fasa auren ki kuma sai na aiko an san min duka kayana da naka gidanku da kuɗin sadaki, kuɗin gaisuwa da komai da komai.
Haba Kabir, don Allah kar ka yi min haka. Ka san ina son ka. Wallahi ina son ka Kabir.
Haka soyayya take, haka ake soyayya daga ɗan cewa zan ɗan yi so ɗaya shikenan. In fa na yi so ɗaya na fa ba zan sake yi ba fa sai mun yi aure ba.
Ka tabbata sun ɗaya?
Na yi haba so ɗaya ne daga shi ba ƙari wallahi.
To, na yarda.
Rahama, lafiya tun safe nake ganin ki wani iri kamar ba kya jin daɗi. Me yake faruwa? Ga abinci ki a kicin tun ɗazu baki je kin ɗauka ba.
Ba komai, ba na jin yunwa ne.
Ba kya jin yunwa. Haba ƴar lele, me ke damun ki? Ki faɗa min abin da ke damun ki ko zan taya ki yin maganin shi.
Ki min addu'a Momi. Ki min addu'a Allah ya yaye min kuncin da ke damuna. Abin da kawai nake so daga gare ki kenan Momi.
To shi kenan. In Allah ya yarda zan taya ki da addu'a kuma Allah zai yaye miki abin da yake damun ki. Amma ki min alƙawari ba za ki ƙara shiga ƙunci haka ba.
Na miki alkawari Momi.
To shi kenan. Yanzu ki tashi mu je ki ci abinci, ki zo ki yi abin da za ki. Tashi mu je.
Malama Rahama, na ji dukkan bayananki. Ƙwarai akwai hanya.
Ina jin ka malam.
Hanya ɗaya ce, akwai abin da ake kira da istibra'i.
Malam, menene kuma istibra'i? Ban taba jin wannan kalmar ba.
Abin da ake nufi da istibra'i shine kamar mace da namiji sun sadu da juna. Bayan wannan saduwa sai suka ji suna da ra'ayin su auri junansu, ma'ana su yi aure a tsakaninsu. To hakan bai taɓa yiwuwa har sai sun yi istibra'i, ma'ana sun ƙaurace wa junansu na tsawon wata 3 kafin a yi magana aure tsakaninsu. Daga ran da suka cika wata 3 rabansu da juna, to shari'a ta ba da dama a shirya aure tsakaninsu.
To malam, idan mutum ya aikata haka shikenan?
Wannan hukunci ne na Allah. Idan kuka riga kuka aikata haka, ana kyautata muku tsammanin kun tuba kenan. Bayan haka kuma sai ku ci gaba da istighfari, kuna neman gafarar Allah. Allah ya sa mu dace.
Malam, na gode. Na ji, na gode malam. Na gode.
Babu komai. Wannan haƙƙi ne na al'umma da yake kan mu, mu wayarwa da al'umma kai, mu tunatar da su akan duk abin da ya shige musu duhu. Ba wani abu ba ne, wannan aikinmu ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ye?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Bayan na lissafa, sai na ga sati ɗaya ne ya rage mu hakura. Shi yasa na yi abin da na yi.
Kai Kabir, ashe kai mutumin banza ne kai? Wallahi ka ban mamaki kuma ka bani kunya. Wannan ba irin tarbiyyar da na baka bace. Mutumin banza, mutumin wofi, wallahi albasa ba ta halin ruwa ba. Ka bani kunya. Mutumin banza, mutumin gangan kawai.
A yi haƙuri. Haƙuri za a yi, don yanzu aka tsaya wani tone-tone sai kuma ka ga rai ya ɓaci. Haƙuri za mu yi kuma mu yafe wa juna kuma mu manta da komai. In ya so a gyara.
Rama, kika ce sauran kwana nawa ne ki kammala?
Kwana ɗaya.
Kwana ɗaya? To abin da nake so da ke, duk abin da ya faru ya faru. Amma zan ɗauke ki za mu tafi gidana ki zauna. Za ki sake sabon istibra'i saboda ba a aure ba a kammala istibra'i ba. Daga bisani in kin kammala in yi so sai a ƙara ɗaura muku sabon aure.
Gaskiya ne wannan Alhaji. Saboda mu muna kan tafarkin addinin musulunci ne. Kuma addinin musulunci ya bayyana mana komai ya kuma tarbiyyantar da mu akan tsari mai kyau.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan.
Dole ne yanzu mu yanke wannan aure ta je ta kammala istibra'i ɗinta, in ya so in ta kammala in ta dawo sai a sake sabon aure.
Gaskiya ne. Kuma ba zan bar ka tafi da ita ba kamar yadda na faɗa. Ni zan tafi da ita gidana, a gidana ta zauna.
Ba damuwa, da ni da kai duk ɗaya ne.
Yawwa.
Duk ɗaya ne, na amince. Allah ya kiyaye.
Amin ya Allah.
Allah kuma ya tsare.
Kai, tashi ka ba mu guri. Na ce ka tashi ka ba mu guri ko?